Arne, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin yacce jikin shi ke ɓari ya sa Kamil saurin tare shi, amma ina, Alhaji ya riga ya faɗi ƙasa sumamme. Ihu ta sa wanda ya jawo hankalin Faryal da ke ɗakin, da kowa da ke gidan. Cikin hanzari Kamil ya ɗauke shi zuwa mota, nan aka kama hanyar asibiti da shi. Bayan awa 4 dakta ya tabbatar musu da cewa ya samu temporary brain paralysis, wanda ya samu asali tun daga dukan da ɓarayin nan suka yi masa. An samu akwai inda ya taɓu ƙwaƙwalwarsa. Tashin hankali mai tsanani ne yake iya taɓa masa wannan, amma ku kula, nan gaba zai iya yin tsanani. Dakta ya ƙarashe zancen nashi. Dakta, ya za a yi yanzu, me ake ciki? Kamil ya faɗa. I to, a bar shi dai ya huta, zuwa gobe za ku ɗauke sa insha Allah. Ɗan relief ya ji a ransa sannan ya ce, mun gode dakta. Kuka kawai Hajiya Mariya take yi. A ranta tana da na sanin wannan ranar gaba ɗaya. Da ƙyar aka lallaɓa su suka nufi gida, inda aka bar Kamil shi kaɗai tare da Abban a asibitin. Kallon yanayin Abba ya sa shi tunanin duk wani so da ƙaunar da ya nuna masa. A take wasu zafafan hawaye suka biyo masa. Ji yake yi ba zai iya rasa shi ba. Cikin dare ya fita ya nufi gida ba wanda ya san da shigarsa. Fitowa da zanen ya yi, yana kallo. Abubuwan da suka faru na dawo masa sabo a ƙwaƙwalwarsa. Ciki kuma ya ce, kun raba ni da iyayena. Ba zan taɓa bari ku raba ni da Abba ba. Kamar sabon mahaukaci haka ya zauna. Ƙoƙarin fitar da dukkan abubuwan da yake aiki a kansa zanen ya sa a gabansa, yana kallo. Kamil, ya ji an faɗa ta bayansa. Meye wannan? Zaffar ya faɗa yana duban zanen monkey ɗin. Nan ya shiga dubawa yana karantawa. Kamil dai haɗa kansa ya yi da gwiwa a gefe guda a takure. Talk to me bro, meye wannan, ban gane ba. Cikin wani yanayin da bai taɓa ganin Kamil ba ya gansa a lokacin. Lallashinsa ya shiga yi amma sam Kamil ya ƙi dawowa normal. Zaffar, ba zan iya ba da labari ba, nan hankalina a kwance ba. To me ya faru, tell me? Nan ya fara ba Zaffar labarin duk abin da ya faru da shi, iyayensa, haɗuwarsa da Abba, har tafiyar da ya bai faɗa masa ba. Cikin forgive da tashin hankali Kamil ɗin ya ce, Zaffar, sanadin dukan da suka yi wa Abba a kai ne yake kwance yanzu haka. Na ga report ɗinsa a ce ciwon da yake yawan yi ɗin nan ma duk shi ne. Ina jin tsoro. Dakta ya ce min wata rana zai iya mutuwa direct in tashin hankalin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Nan gaba mutanen nan sun cuce ni ya yi yawa, ya zan yi da raina in wani abu ya samu Abba? Sosai suka haɗu duk suka jeru suna kuka kamar ƙananan yara. Tsakaninsu ba wanda ya iya rarrashin wani. Ranar ko rintsawa ba su yi ba. Cikin daren suka koma asibiti. Gidan Alhaji Abdallah taf yake da mutane ranar da shike akwai ragowar 'yan bikin Zaffar. Inna Salima da Hajiya Zainab suke a tare da shi. Sannan Kawu Kabiru yana karɓar gaisuwar daga can falon ƙasa. Tun misalin ƙarfe 11 na safe aka ba su Kamil sallama. A natse dakta ya ce da su, za a sallame sa ne saboda ciwon ba wai na zama a asibiti ba ne, amma yana buƙatar kulawa. Duk wani abu da zai ɗaga masa hankali yanzu a ɗan dakata da shi. To dakta, mun gode. Zaffar ya ce yana ƙoƙarin tallabo Abban. Da sauri dakta ya ce, a'a sir, bari in aiko da wheelchair a ɗaura sa. Ka san brain paralysis yakan taɓa lafiyar jijiyoyi gaba ɗaya. What? To me zai hana sa takawa kenan yanzu? Kamil ya maida tambayar cikin mamaki. No, zai taka amma ba yanzu ba. Aƙalla zuwa gobe in komai ya dawo normal a jikin nasa. Na riga na ma private nurse ɗinsa, Nurse Ruƙayya, bayanin komai. Ba matsala insha Allahu. Tare suka sauke ajiyar zuciya. Ok, shi kenan dakta. Haba Mariya, tuntuni kike ta wani koke-koke kamar kashe ki Alhajin zai yi. Ke Shafa, ba za ki fahimta ba ne. Alhaji Abdallah fa shi ne rufin asirina da iyayena. Ki tuna fa ba don dangi da ke tsakani ba asali ba Jamila 'yar gidan Alhaji Musa zai auro. Ke ma kin sani. Yanzu in ya ce ya sake ni ya zan yi iye Shafa? Gaskiya ba zan iya komawa Ethiopia ba wallahi. An yi asarar mace wallahi. Wai har wani fargabar saki kike yi yanzu? Ai babban fargabar ki Alhaji Garba ne da kike bala'in bunƙasa arzikinki da kuɗinsa. Shi ya kamata kina tunani ba Alhaji ba. Dan kallo Mariya ta bi ta da shi. Haba Shafa, yanzu matsalar aure na bai fi fargabar Alhaji Garba ba ne? Bai fi ta ba. Faɗa da ɗagon murya. Ke kawo kunnenki ki ji abin da zan faɗa miki. Nan suka fara kuskusa tsakaninsu.
Daga bisani ta yanke hukuncin fitowa falon Alhaji. Inna Salima kam har ta gaji da tambayar Hajiya Mariya kan rashin ganinta a jerin masu kula da Alhaji. Tun Hajiya Zainab tana kare ta har ta gaji ita ma ta yi shiru. Kusan bayan isha'i kowa ya hallara a ɗakin Abba. Cikin familinsa ba wanda baya wajen, har ta Siyama amarya. A hankali ya fara da godiya wa Allah sannan ya ɗaura da cewa, ba wani abu ba ne ya sa na tara ku a nan sai dai don na sanar da ku, ku daɗa haƙuri ku kwantar da hankalinku, ciwon nan ƙaddara ce kuma akwai sauƙinta sosai. Na san na tsayar da hidimar da ake ciki a gidan nan na farin ciki, amma insha Allahu yanzu za a ci gaba. Hajiya Zainab, ina so yanzu ku shirya a yi maganar kai Siyama ɗakinta. Haba wa Abdallah, cikin daren nan? Inna Salima ta faɗa. Zaffar ma ya ce mata, i Inna, mu ma muna son mu tsaya in ya so in ya samu sauƙi sai mu tafi. A'a Zaffar, yau ɗin nan za ku tafi. Jikina kam da sauƙi, kar ku damu da wannan. Duk iya nasihar da ya kamata nan aka yi musu. Sannan Hajiya Shafa ta shige da Siyama ɗakinta ta rufo ta, aka nufi waje da ita. Gaba ɗaya su ukun suka fice har da Inna. Ita ma hijabi ta sa za ta saɓule ta bar wajen. Wani dum ta ji gabanta ya yanke ya faɗi jin maganar Alhaji. Juyowa ta yi a sanyaye ta ce, "Kana magana ne Alhaji?" "Eh, na ce ki koma ki zauna ban gama da ku ba." A lokacin Kamil da Zaffar da Faryal ne suka rage. Miƙewa Zaffar ya yi da Faryal ya fice sabida yacce Abba ya masa da ido kan ya ba su waje. Wani kururuwan tsoro ne ya addabi zuciyarta, amma ta dake ta yi kamar ba ta san ta yi komai ba. Da mamakinta Alhaji Abdallah ya ce, "Kamil, na ji abin da ya faru da kunnena, amma ba zai yiwu na ce zan ɗau mataki ba, saboda tun farko ka ɓoye min halin da kake ciki. Amma me ya sa hakan ya faru, son? Ba na ce duk abin da ke damunka ba ka faɗa min?" Ɗan shiru Kamil ya yi, kansa a ƙasa. "Son, ina tambayar ka ka yi shiru." A hankali Kamil ya ɗago kansa ya ce, "Abba, na yi kuskure, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min." "Hmm, ba ku min adalci ba Kamil. Tafiyar da nake yi na bar ku ba wai ban damu da ku ba ne. Ban ga dalilin da za kuna ɓoye min abubuwan da ke damun ku ba." Cikin sanyin murya ya ce, "Haka ne Abba, ka yi haƙuri." Faryal da har ta share hawaye ya fi sau uku a gefe, ganin yacce Abban yake nuna rashin jin daɗinsa, shi al'amuransu da suka yi a zahirance, asalin maganar har da Faryal yake jefa musu, amma sai ya nuna kamar wa Kamil kaɗai yake faɗa. "Princess, kin faɗa min ba ki son Khalid jiya, amma kar ki damu, duk yacce kike so ki faɗa mini zan yi miki. Ko da shi Khalid ɗin kika zaɓa har cikin ranki ba abin da zai hana ni ba ki zaɓinki, my princess." Wani faɗuwar gaba ne ya taso wa Hajiya Mariya, gaba ɗaya duniyar ta fara mata juyayi. A zaune, Abba dama Khalid. Kasa ƙarasawa ta yi tana mai da kallonta wajen Kamil. Kanshi a ƙasa ta gani ba sai an faɗa mata halin da yake ciki ba. Yanayinsa kawai ya isar mata da saƙon tsananin fargabar da ke tare da shi. Ina jin ki Princess, go on. Ko Khalid ɗin kike so ne?" Da sauri Kamil ya ɗago kansa ya ɗaura sanyayyun idanuwansa da suka koma jajir a kan nata. Daidai kuwa suka haɗe, da yake ita ma kallon nasa take yi. Da sauri ya ɗauke nasa ya kau da kansa gefe. Nan ne ma ya sa ta lura da ƙifta idon da Hajiya Mariya take mata tun ɗazu. Wani baƙin ciki ne ya tokare ta har ya sa ta furta, "Abba, ba na son Khalid, Yaya Kamil nake so." Ita kanta bata san sanda maganar ya fito ba. "Wane Kamil fa?" Abba ya tambaye ta kamar bai san komai ba. Kanta a rufe da ƙyar ta iya nuna sa da ɗan yatsa. A kunyace ta ce, "Wannan Kamil ɗin Abba." Wani murmushi Abba ya sannan ya ce, "Alhamdulillahi Kamil, ka ji fa. In dama ka amince da maganar sai ka sanar da ni, ina jin ka." Ɗan shiru yayi yana tunanin halin da Hajiya Mariya za ta shiga ciki kan maganar da ta faɗa masa ɗazu. Wani zuciyar ta ce masa wannan ne damarka na ƙarshe, in dai kana burin zama da Faryal. Abadan ba tare da ɓata lokaci ba ya amsa wa Abba i yana son ta, shi ma. Gaba ɗaya zufa ta keto wa Hajiya Mariya da ke gefe tana jin su. Take idonta ya hau rurin rufewa da baƙin ciki, har wani jiri take yi a zaune. Alhamdulillahi. Magana ta ƙare, insha Allahu ni zan sanar da su Kabiru nan da wata 4 za a ɗaura aurenku. Ku tashi ku je. Allah ya yi muku albarka. Wani sanyi ne ke ratsa ilahirin jikinsa da zuciyarsa. A take murmushi ne ya kubce masa tare da godiya wa Allah a zuciyarsa. Dukkansu kamar an tsoma su kogin farin ciki haka suke ji. Tare suka miƙe zuwa waje suna wa Abba godiya. Ko sake kallonta bai yi ba ya sa ta miƙe fu ta waje cikin fushi. Ga shi ba ta da bakin ƙorafi.
Tana gudun kar allura ta tono garma. Tun kafin su Hajiya Shafa su kammala ajiye Siyama a gidanta ta kira Hajiya Mariya take yankewa a wayarta. Ba ta yi wata-wata ba, ta tsaya ma su Inna da Hajiya Zainab a ka, sai da suka bar gidan. Duk da farin ciki yake zuciyarsa a lokacin, ƙoƙari ya yi wajen ɗauke kansa a kanta, ya nufi wajen su Zaffar da tuntuni shi suke jira a waje. Misalin ƙarfe 9 saura suka isa cikin raha da barkwanci irin na angwaye, har waje ya rako su, yana maƙale da Kamil yana kwaikwayar muryar Siyama ɗazun da ta ce, "Yanzu haka za ku tafi ku bar ni? Ni kam zan bi ku." Dariya suka fashe da shi gaba ɗaya, amma ko a jikinsa sai ci gaba ma da ya yi. "Kai malam ya isa haka, ka ce dai kana korar mu da wayo," Jabir ya faɗa yana ɗan hararsa. "Eh mana, don Allah ku tafi na gaji da ganin ƙattai." "To, ka ji shi Jabir. Mu tafi to." Har sun juya tafiya Kamil ya ji an riƙe hannunsa gam. Wani kallo Zaffar ya yi masa wanda ya sa shi juyowa da kyau ya ce, "Yaya dai ango? Ya da cafke min hannu?" Shi dai Jabiri tuni ya shige mota abinsa. Ɗan rungumo Kamil ɗin ya yi ya ce, "Na gode bro." Dariya sosai Kamil ya fashe da shi yana cewa, "Da Allah ni ka ƙyale ni sai ka ce na yi wani abun." "Wait Kamil, yau na ga farin cikin naka ya yi yawa. Na daɗe ban ji kana irin wannan dariyar ba, me ya faru?" "Oh, dogon labari." Zaffar wani mugun kallo Zaffar ya watsa masa ya ce, "Ok za ka fara kenan ko?" "No sir," ya ce yana kallon sa. "Amma ka san me? Nan da wata 4 ni ma zan yi auren nan dai." "What? Are you serious Kamil?" "Ka ga Zaffar, sai gobe kawai za mu ƙarasa." Daidai kunnensa ya zo ya ce, "She is waiting." Wasa da dariya, da haka kowa ya juya. Da sassafe ta danna bidiyo call ma Shafa. "Haba Mariya, ba na ce ki kwantar da hankalinki ba ne?" "Ta ina hankalina zai kwanta ne kam, kina gani ko barci ban yi ba fa. Ni dai na shiga uku," Shafa ta faɗa tana fashewa da kuka. "A'a ki yi shiru mana Mariya, ke fa matsalata da ke kenan. Kina da saurin karaya." "To ya zan yi, me ya rage min yanzu? Alhaji ya san ina harka da Alhaji Garba, ya bayar da Faryal ma Kamil. Yau na ji yana cewa zai aika musu da kayansu an fasa da su. Wallahi na shiga tara a hannun Alhaji Garba." Shafa ke da Allah ya isa haka Mariya. Wallahi kin fara bani haushi ma kamar ba mace ba. Me aka yi aka yi Alhaji Garban da ba za mu iya wasa da hankalinsa ba? Shi ma ki shirya yanzu mu je kafin Alhaji Abdallah ya tura mu, mu mun san me za mu ce. Yauwa Shafa, ga ni nan zuwa. Wani wawan tsaki ya buga shi kaɗai haɗe da jefar da wayar a kan gado. "Damn it! Faryal, why are you not picking up?" Rigarsa ya ja ya gyara buttons ya fice fu ya nufi motarsa. "Son," Alhaji Garba ya kira sa. "Dad, ina sauri ne, za mu yi magana." Khalid ya faɗa ba tare da ya kalli Alhaji Garban ba. Yana ficewa motar su Hajiya Mariya ya shigo compound ɗin. Da mamakinsa ya ce, "Mariya, Hajiya Shafa, sannunku da zuwa, ku ne da sassafe haka?" "I wallahi Alhaji, ko da matsala ne?" Suka faɗa da yaƙen ƙarfin hali a fuskarsu. "No, ba komai, ku shigo. Ai yanzu an zama ɗaya, ina jin ku Mariya. Na san akwai abin da ya kawo ku." Kallo ne ya biye tsakaninsu, sannan Hajiya Mariya ta ce, "I to Alhaji, maganar da zan faɗa zai iya yiwuwa ya ɓata maka rai, amma ina son ka sani mun zo ne saboda muna so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da kai wajen gyara al'amarin. Ko za ka amince ka mana wannan alfarmar?" Ɗan shiru ya yi yana bin su da wani irin kallo. "Mariya kenan. Kamar yacce na faɗa miki ne, ai yanzu an zama ɗaya. To ki faɗa min." Nan ta kwashe labarin ta faɗa masa tare da tabbatar masa da Alhaji ya ba da Faryal ma wani ba Khalid ɗin ba. "Hmm, yaro ɗan gidan waye ne a garin nan?" Caraf Hajiya Shafa ta karɓe maganar. "Wani tubabben arne ne, ba yi da asali, maraya ne ma." "Oh God, ya yi to yanzu me kuke so na yi muku?" "Dama muna so ka taimaka mana a ɓatar da shi ne. Alhaji Abdallah ya riga ya gano ni, idan na sake sa hannu a kai zai gane ni ne da wuri." "Haka ne Mariya, wannan ba matsala ba ne. Ya jikin Alhaji Abdallah? Sorry ban tambaye ki ba." "Da sauƙi sosai, jiki alhamdulillahi," Shafa ta faɗa. "Ya yi kyau. Ni ma zan zo na duba shi anjima. Ku tashi ku je, zan iya neman ku kowane lokaci." Wani kwanciyar hankali da nishaɗi ta ji ya mamaye ta a take. Miƙewa tsaye suka yi suna godiya har suka fice. Wani shu'umin murmushi Alhaji Garba ya yi wanda ya ɗauke fuskar Rahama a tattare da shi. Shi kaɗai yake zaga wajen yana cewa, "Za ku san ko ni waye ne. Ba ke ba har zuri'arku ma sai sun taɓa sun ji a hannuna."
Da ƙyar Faryal ta samu ta fito bayan tsawon aikan jeka-ka-dawo da ake jera mata tun ɗazu. Hijabi ta zura fuskarta empty ba ko kwalliya, ta shigo falon. A tsaye ta tarar da shi ranshi a ɓace yana bin ta da wasu mugayen kallo. Ita kuwa kallo ɗaya ta yi masa sannan ta kau da kanta, haɗe da jan tsaki. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.